Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Wannan hukunci da kotu ta yi, mu muna ganin cewa nasara ce ga G7.
Mutanen nan bini-bini da an yi magana a baya an ce a zo a yi masala a sulhu, sai su ce ai umarnin kotu suke jira.
Bashir Dantile, wani taimako ne gwamna bai mai ba ta ƙarƙashin ƙasa?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan kusan shafe awanni 4 da jam'iyyar APC ta ƙasa ta tana ganawa tsakaninta, yanzu haka jam'iyyar ta bayyana cewa ta canja lokacin da za ta taranta na ƙasa domin fidda shugabanninta. A zaman da aka yi a wannan rana, an fidda wata takarda da shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC gwamna Mai Mala Buni ya sa wa hannu ta hannun sakataren kwamitin Sanata John Akpanudoedehe. Jam'iyyar ta bayyana cewa ya zuwa yanzu ta sanya ranar 26 ga watan Maris ɗin wannan shekara domin gudanar da taronta na ƙasa wanda shine za ta fidda shugabannin jam'iyyar. Sannan kuma ta ware 24 ga watan Maris ɗin har ila yau domin fara shirye-shirye na taron jam'iyyar na ƙasa. Haka zalika kuma zabukan da za a yi na shiya-shiya zai zamanto an yi shi ne kafin ranar 24 ga watan Maris ɗin. Sai dai wasu na ta kokawa dangane da yadda jam'iyyar kusan a iya cewa ta shiga rudani na rashin tsaye da takamaiman lokaci, wanda gabanin fitar wannan sanarwa an ji jam'iyyar ta ba da sanarwar cewa ma ta ɗage taronta na ƙasan ne illa ma sha Allah, ko da daga baya ta yi mi'ara koma baya inda ta mai da ranar 26 ga watan Maris ɗin ranar taronta. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da jihohi daban-daban ake ci gaba da samun rikice-rikice a jam'iyyar, musamman ma kan batun shugabancin jam'iyyar. Ko a nan jihar Kano ma dai an ga yadda ta kicime tsakanin tsagin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma tsagin G7 da Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta. To sai dai a cikin ƙarshen makon nan ne an ga wasu hotuna a kafafen sada zumunta da ke yawo cewa dan gidan gwamnan Abdullahi Umar Ganduje wato Abdulaziz Ganduje ya yi wata ganawa ta musamman da Sanata Barau Jibrin, wanda aka ce a ganawar ya je ne tabbatar masa da cewa gwamna na roƙonsa cewa ya yi haƙuri ya bar buƙatarsa ta takarar gwamna ya kuma tsaya ya nemi kujerar sanata ya sake komawa. To sai dai a wannan rana wani bayani da ke fita ta tsagin Sanata Barau Jibrin ta bakin mai magana da yawunsa Shitu Madaki Kunci ta bayyana cewa babu waccan magana. Hasali ma wancan hoto da aka ga yana zagawa tsohon hoto ne da aka yi shi a ƙarshen shekara ta 2021, kamar yadda muka ji Shitu Madaki Kunci na bayani.
To na ga tambayoyin sun yawa daga ɓangaren kuma nema labarai, sai na kira mai girma sanata dan in ji daga bakin sa kafin faɗi wani abu, inda ya tabbatar min cewa waccan magana ba gaskiya ba ce, babu waccan ziyara, tsohon hoto ne, kuma akalla fiye da shekara ɗaya da rabi ma babu wata waya ko haɗuwa fuska da fuska wanda mai girma sanata suke da Abdulaziz ɗan gidan mai girma gwamna. Ba gaskiya ba ne dai waccan ziyara, tsohon hoto ne aka ɗauka aka saka.
Kace kun yi magana baka da baka da sanata kan wannan magana?
Eh, shi ne abin da nake gaya ma, da tambayoyi suka yi min yawa daga ɓangaren ku yan jarida da dukkanin wata kafa da ka sani ta yaɗa labarai da na gida da na waje dangane da yi musu bayani akan waccan ziyara. Na kira sanata kamar yadda nake gaya ma, ya tabbatar min cewa fiye da shekara ɗaya ba su haɗu ko sun yi waya ko kowace irin ma'amala da shi da Abdulaziz ɗan gidan mai girma gwamna ba, tsohon hoto ne aka saka gaskiya.
Mai magana da yawun sanatan Kano ta Arewa kenan Honorable Shitu Madaki Kunci. Ko da dai wannan bai hana 'yan jam'iyyar ci gaba da rikici da wannan tsagi na G7 ba, musamman ma da suke ganin kotu ta tabbatar da cewa su ne ke da nasara, gabanin kuma aji mai kotun koli za ta ce. Wannan tasa dai mun samu bakuncin Sunusi a wuce Gwammaja na jam'iyyar APC da ke kalubalantar tsagin G7.
Allah duk wanda yake son ya ga bayan baba to Allah kar ka bashi dama. Yau gashi kowa ya gansu, Allah ya tona musu asiri. Malam, mutanen nan bini bini da an yi magana a baya an ce a zo a yi masala a sulhu, sai su ce ai umarnin kotu suke jira. To yau ga kotun dai ta yi umarni, kuma dan me malam zaka je kai ta wani taro can taro can, wato kana so ka sake wa mutane turin jika ka mutu, an fita za ku kawai ka fita malam dama
Ba fa a nan gizon ke saƙa Ba akwai kotun kolifa.
To amma duk da haka dai kana ji da abu, ai kotun nan ta riga ta yi hukunci, an gama. Mai girma shugaban jam'iyya yau Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, dan me wa'annan mutanen lokacin da aka ba ku kuka dinga rali kuna cewa ku ne da waye, ku ne da waye, duk ba ai wannan ba. Kuma sai yau da kotun ta sake tabbatarwa cewa dan sarki ne shugaban jam'iyya, maimakon ku zo a tattara kuma sai ka dinga kiran taro can yau taro can, to ba wanda zai bi ka. Abinda kai mai girma gwamna ko ba ya gani.
Ba ga anya ko ba za a ce kaza garin tona tona za ta tono kokar yanka ta ba, duba da abin da ya faru tsakaninsu da Kwankwasiya.
To menene ya faru malam? Kana ji yau fa mutanen nan, ai abin da dai nake so dai in gaya maka dai shine idan zai fita ya fita, dama shi kadai ya shigo mutane.
Cewa ya zai fita?
A to taron me yake yau taro can gobe can, wato yana so ya sake wa mutanensa turin je ka mutu, ba wanda zai je, kai kadai zaka tafi. Abinda kai mai girma gwamna kowa ya gani, yau kotu ta ce shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki jagora jam'iyyar APC.
Shi yana ikirarin cewa a zo a yi adalci a tsakar gidan jam'iyyar ne wala.
Ai adalcin aka yi, su bata bakin sa fa yana ta ja ayoyi ayoyi hadisai na sulu alheri ne waye alheri ne, kuma yau gashi an zo an yi sulhu, amma mutumin nan ya sa kafa ya shure. Ina so in ba matsayin tsiraran magoya bayan shara, wallahi kar ku yadda bai muku turin jika ka mutu, domin shi an gama da babin sa yanzu gandujiya ake dan sarki ake a jihar Kano.
To sai dai Sunusi a wuci Gwammaja wannan batu ne a gabar da shi kuwa Halliru Man Sharaɗa ya shigo yana hakurkurtar da NG7 ɗin tare da ƙarfafa gwiwarsu wajen tafiya kotun koli.
Wannan hukunci da kotu ta yi, mu muna ganin cewa nasara ce ga G7, domin dalilan da alkali ya yi amfani da su. Na farko dai ya ce wannan kotu da ta hukunci na farko ta bamu nasara ba ta da hurumi. Na biyu kuma aka ce to shi ya yanke hukuncin, ya ce shi ma ba shi da hurumi. Kuma a dokar kotu duk alkalin da ba shi da damar yin hukunci akan wannan hukuncin da aka kawo masa kara, to ba ma ya zama a kotu, ballantana har ya zartar da wani abu. Ita wannan kotun maganar da ta yi, ta ce wannan rigima ce ta cikin gida, saboda haka ba ta da hurumi a koma uwar jam'iyya ta yi hukunci.
Me zai hana to kuje uwar jam'iyyar taimako sulhu?
To abba, mu maganar da muke yi shine ya ta kai mahaifinta ƙara, ɗa ya kai mahaifiyarsa ƙara, uba ya kai ɗansa ƙara, kotu duka ta haɗa ta saurara, bata ce a koma a je a sulhunta ba saboda rigima cikin gida ce.
Amma baka ganin wannan harkar zaɓe ce?
Saboda haka muna ganin cewa akwai hujjoji sophisticated one wanda suke tabbatar da cewa muna da nasara, kuma muna da hujjoji masu ƙarfi wanda za mu karɓi kujerarmu. Kuma ni abin da ma na fahimta, wannan shari'ar ma da kake gani kamar wani istidraji ne, domin a karin farko da kotu ta yanke hukunci ta ce mu ne muke da nasara, mutanen nan dawowa ma suka yi suna cewa kaza kaza.
Amma misali mubayi'an ne ku ba za ku yi ba a tafi uwa ɗaya uba ɗaya kai ga gaci?
Ina tabbatar maka abba, mu ne nan muke da nasara. In mun je kotu ta gaba ta Supreme Court, ina tabbatar maka dalilan da muke da su a hannu wanda yanzu babu lokacin da zamu iya gaya maka su, ina tabbatar maka cewa mu ne muke da nasara kuma mu za mu yi nasara a kotun nan cikin kudurar Allah.
Halliru Man Sharaɗa kenan hadimi ga tsagin G7 a jam'iyyar APC. Shi ma dai ɗan na Audu gidan shanu a dai jam'iyyar APC ya shigo da yana jaddada mubaya'ar su ga Sanata Barau Jibrin kan sha'anin jam'iyya.
In ƙara jaddada mubaya'a ta da tafiyar G7, tafiyar albarka, tafiyar nasara, tafiyar bulldozer Sanata Barau Jibrin. Muna son mu tabbatar wa da wannan gwamnatin da shugaban tsiya da tsiya tsiya, ka daina murna karanka ya kama zaki. Wallahi muna da yaƙinin karanka ƙaramin bera ya kama a wannan tsarin. Kar ku mance akwai kotu ta gaba, wallahi ko da jam'iyya ko babu jam'iyya, Barau muke yi yau, Barau muke yi gobe, jibi da gata Sanata Barau muke yi, Malam Dr. Ibrahim Shekarau muke yi. Muna son mu tabbatar muku, na yi mamakin wannan, a baya ka ce ba kai ka ce banza bakwai ba, amma yanzu da bakin ka ka zo ka ce banza bakwai. Na yi mamaki a ce kana gwamna guda ka fito ka dinga irin waɗannan maganganun, duk lalacewa. Mu muna tare da banza bakwai domin akwai ta a tarihi.
Audu, me zai hana ku koma ku yi mubaya'a ga mai girma gwamna tun da yanzu jam'iyyar ta bar hannunku?
Ba wani mubaya'a, ai akwai kotun gaba, kuma muna da yaƙinin wannan kotun gaban muna da yaƙinin za ta faranta mana rai. Kai wallahi muna tare da waɗannan wanda mai girma gwamna yake ce musu banza bakwai, tunda muna da yaƙinin akwai banza bakwai a tarihi ko a ƙidaya. Mu muna da yaƙinin al'ummar jihar Kano sun shaida, muna da yaƙinin.
Wane ne jagora a jiha?
Ko wane ne jagora, ba yadda za a yi ka zo ka ɗauko mutumin ma da bai san muhimmancin kujerarsa ba ka ce shi ne jagoranka.
Amma ba zaɓe aka yi aka zaɓe shi ba.
Ko me aka yi aka zaɓe shi, mu muna son mu shaida wa al'ummar jihar Kano, wallahi muna tare da tsarin G7, tafiyar G7 yanzu muka fara ta, tafiyar G7 gobe da jibi da gata har yo mu ta kuri, muna tare da tafiyar G7, tafiyar bulldozer Sanata Barau.
Dan na Audu gidan shanu kenan a jam'iyyar APC.
To sai dai da yake jam'iyyar ta riga ta tsage gida biyu ne da masu biyayya ga tsagin G7 da kuma gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ta sa shi ma muka juya wani Bala Makwarari shi ma a jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana martani ga masu ganin baiken gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje.
So muke ka fito da maganar da kake so ka faɗa, ka ga yanda za mu yi da kai a jihar Kano. Bashir Gantile, wani taimako ne gwamna bai mai ba ta ƙarƙashin ƙasa? Ba abin da bamu sani ba, amma ka zo kana wasu maganganu. To wannan maganar da kake yi, muna son mu gaya maka, mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi muke yi, kuma shi za mu ci gaba da bi, kuma duk mutumin da inuna masa hannu za mu lankwasa shi.
Amma me shaida ka na cewa gwamna ya taimaka masa ta ƙarƙashin ƙasa?
Shi ya zo ya ce gwamna bai taimaka masa ba mana ta ƙarƙashin ƙasa, me ya gwamna bai ba? To mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, gwamnan Kanawa, gwamnan mutunci, gwamnan daraja, gwamna ma'aikaci, gwamnan da yake da kwamandodin yaƙi, musamman kwamanda Murtala Sule Garo da ɗan sarki shugaban jam'iyya da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammadu Garba da Musa Iliyasu Kwankwaso kwamishinan karkara da raya al'umma da kuma ciyamomi guda uku 'yan halak malak. Na farko Kwamarar Faiza Alfindiki, na biyu da Khalid Isa Iso, na uku Hassan Garban ƙauye Farawa. Sun ce mu gaya wa Bashir Jantile idan bai daina ba ba za mu daina ba, in bai gaji ba ba za mu gaji, kuma ko ya gaji mu ba za mu gaji ba, in dai wajen kare mutuncin gwamna ne.
A baya fa ba irin kalaman da ba ku jefa wa wannan gwamnatin ƙalubale da su ba lokacin kuna gidan ɗan majalisa ka na birni.
To ai dan majalisa ta birni ko a yanzu ja'in bakin sa nake ba, gaskiya nake gaya masa. Ta nace masa rigima da gwamna ba ta da amfani. A zo abu gwamna, gwamna uban kowa ne, gwamna shine jagora. Amma aka ɗauke ni a matsayin magana ta aka ɗauke ta bai bai. Yau ba gashi ba mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje jam'iyya bata da hannunsa ba. Yan bakwai abin da muke gaya muku, gwamna ya taimake ku, musamman shi baka iya yin komai, amma mai girma gwamna i taimake ka. Yau shine kake son ka ganshi a rana, an zo an zauna ma zaman masala an ce ga yadda za ka ce kai baka yadda ba, sai dai gwamna ibika ko kaso ɗaya mai girma gwamna ka bashi, mu yan jam'iyya ka bata mana.
Ba kwa so a sulhun ke?
Ba ma son mai sulhu mutumin da bai ci nasara ba.
2019 fa an ga fa yana ciki ma fa da mutanensa da jama'arsa, amma an ga fa yadda gwamnatin ta ku ta karɓi kanta da ƙyar.
To ai yana cikin aka faɗi, bai ci giginyi ba, bai ci nasara ba, ba wani amfani, ba abin da zai iya yi.
A wani Bala Makwarari kenan a jam'iyyar APC. Rikici ne da zai ci gaba da tafiya wanda ba san ranar karewarsa ba, wala Allah har sai sanda kotun ƙoli ta hukunci. To sai dai gabanin nan 'ya'yan jam'iyyar APC na ci gaba da zare takobin su na siyasa domin ganin sun rage kaifin kowane tsagi da ba shi ke tare da su ba. Shi ma dai kansila Sunusi Kata Madobi ya bi sawun masu ƙalubalantar G7 tare da sukar wani ɗan siyasa a jam'iyyar APC.
Jam'iyyar APC dai Allah ya biya bukatan mu, kuma jihar Kano ana yin addu'a dare da rana. Jam'iyyar APC Ubangiji Allah ya sa a ci gaba da taimaka al'umma birni da ƙauyuka. 'Yan gaza gani da mahasada da 'yan da kibuzu a dukan buzun nan 'yan siyasan nan. Mai ba da shawara a can Abuja da yake so ya ga ya ɓata mana hawa ana aiko shi. Hukun kowa iya zance da iya magana. To ga yanan shekaru din ma sun kasa haƙuri da su da shi ban sharaɗan da su Barau Jibrin da shauran ƙauyen su za ta tattare su bar jam'iyya da PDP. To Aminu Wali dai ba yaro bane. Aminu Wali ya san dai abin da aka yi mai wancan karan. Da su Aminu Wali wallahi ina so da su Bello Hayatu ba za su taɓa yadda da wannan mutumin a ce kan Karofi ya yi haƙuri, Lado ya yi haƙuri, Deputy gwamna ya yi haƙuri, duk mutanen sun yi haƙuri, kai ka zo ka zama sanata amma za ku rufe ƙofa za ku je kuma PDP.
Amma a ina kuka samu labarin cewa za su koma PDP?
Ku yaƙi Gandujiya, to ina kuma su Zainawa, ina makoma? Daga duk mutumin da ya ce zai ja da Khadimul Islam a jihar Kano, ina so in tabbatar maka he ya ci ƙasa. Murtala Sule Garo. No da kuke hasada wai yaro ko shugaban ƙasa zai riƙiya. Ku tafi Koriya ta Arewa ku gani. Yaron da yake jagorancin ƙasar ma Murtala ya girman nesa ba kusa ba.
Amma misali ba kwa ganin cewa waɗancan tsagi da kuke ta rigima da su cewa suke fa a zo a gabatar da adalci a tsakar gidan jam'iyya?
Su ba sa ƙaunar adalci, ba sa ƙaunar zaman lafiya. A dinga ɗauko 'yan aike kya ne tun daga mazaɓar Galinja zuwa ƙarshen yakun a ƙaramar hukumar Madobi. Duk wanda ya ga ya isa zai yi fada da ni akan siyasa, in na faɗa ban hana shi ba. Duk kwakule kwakulen ka na faɗa, duk wanda ya rufa min asiri na, in dai ya san da wani abu tabo ya rufa min asiri na daga ni har Musa Ilyasu.
Amma wai
kowaye ko matsayin ko girman sa.
Ana ganin kamar wai irin an ci moriyar ganga ne yanzu haka 2019 kun yi amfani da mutanen shi kansa sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Kanan ma alfarma aka yi, aka zo aka ci arziki, ballantana kuma siyasa. Duk wani mutum da zai gani zai iya wani zancen sa ko wani gori, ba mu hana ba, amma sai dai a laɓe a bayan fage a ce za a gaya Musa magana ko kata magana, amma dai kai dai ina so in tabbatar ma wallahi yan cece ku ce na ƙaramin kuma Madobi. Da haka Musa Ilyasu jagora da Hida Lawan Yahaya suna nan a bayan Baba Ganduje da Murtala Sule Garo.
Sunusi Kata Madobi kenan, kansila a ƙaramar hukumar Madobi. Idan shirin namu ya leƙa can ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa, mun jiyo Kabiru Dan Kwairo na yin jawabi yayin karɓar wasu 'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP a mazaɓar 'Yar Gaya.
Garin 'Yar Gaya garin Kwankwasiya. Muna jan hankalin mutane mahalikanta masu daraja, 'yan Kwankwasiya ci gaba ba 'yan Kwankwasiya takara ba. Muna so mu ja hankali mutane alƙalan da kali baka girma baka ce ka girma. Muna so mu gaya musu wannan abubuwan da ake yi na jam'iyyar PDP Kwankwasiya shi ya kamata a zo a mara wa baya domin me mu taimaki injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗariƙar Kwankwasiya kullum mu'amala ka dawo da ɗan wata jam'iyyar cikin jam'iyyar. Wannan shine siyasa, wannan shine tsarin Kwankwasiya. Ba ka ce abin da yake so ya faru shi zai faru ba, a'a, ka da gonar Allah. Daga dole muna jan hankalin ɗan Kwankwasiya ku zo masu daraja. Wannan magana ina yin ta da yawun jagororin ƙaramin hukumar Dawakin Kudu masu kishin Kwankwasiya ba masu karɓar kaya da sunan Kwankwasiya ba. Muna so mu ja hankalin al'umma, shugabannin mazaɓu da kuka ba mu haɗin kai dukkanin wasu daga cikin jagorori. Ni shugaban Kwankwasiya ina so in gaya muku cewar kuna kan daidai, kuna kan mutunci. Ƴan takarkaru da kuke ba da kayan ku ake tafansar da ɗin wannan harka. Wayannan mutane mai POS, Abba Makama, Abba Jagaba, wayannan mutane suke tafansar ɗin wannan harka. Ba ku ci komai na siyasa ba, yanzu kuka zo kuke yi. To muna so mu gaya musu wanda duk bai ci bashi ba yake kyauta, to wanda yake bai ci bashi to ran da zai biya zai zo ranar da ba shi da abin da zai biya. Daga muna so mu gaya musu cewar wannan gari da an ce ba za mu zo ba, muka ce to ai mu ɗariƙar Kwankwasiya ta mu.
Kabiru Dan Kwairo kenan na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A cikin makon da ya gabata ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta yi wani yunkuri na raba kabakin alkhairi ga waɗanda suke binta tare da taya ta yaƙi a kafafen yaɗa labarai. Batun da 'yan jam'iyyar ke cewa wannan batu shine abin da suka daɗe suna kira, wato jika makoshin waɗanda suka wahalta mata. Wannan ta sa Abdul Wahabu Ayuba Oyoyo shigowa yana ganin ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano.
Wannan abin da mai girma gwamna yi a Gamman House, babu abin da zamu ce da mai girma gwamna sai godiya. A madadin ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki, a madadin shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Nasiru Ibrahim Madake, a madadin dukkanin 'ya'yan jam'iyya na APC a karamar hukumar Dawakin Kudu, mai girma gwamna muna maka bangajiya, muna Allah ita ya riko. Mai girma gwamna, ka faɗa cewar zaka jika makoshin 'ya'yan jam'iyyar APC 44 local government. To mu a karamar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Mustapha Bala Dawaki dama shi ma ya tanadi jika makoshin 'ya'yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Kaga mu Dawakin Kudu da Warawa tudu bi za mu ci. A madadin Mustapha Tukur, peace ambassador a arewacin Najeriya. Mustapha Tukur, aikin ka yana kyau na sa kai da kake yi a harkar ilimi. Ga mai girma gwamna nan yayi magana akan ilimi. Mai girma gwamna Mustapha Tukur ya ne maka bangajiya, yana godiya da irin gudunmuwar da kace zaka ba ilimi. Dama Mustapha Tukur shine mutumin da yake yin aikin sa kai a karamar hukumar Dawakin Kudu. Ya ce ai maka bangajiya, ya ce a taya ka murna, yana godiya da irin kudiran da kai akan harkar ilimi. Mai girma gwamna, ka taimake mu dan Allah dan Annabi, ka daɗa riƙe shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ka riƙe wannan ba Allah Murtala Sule Garo, kwamanda ni Abdulwahab Ayuba Oyo Baba, ina godiya da mai girma gwamnan jihar Kano da kafatan APC a jihar Kano.
Ba wai ga Abdul Wahabu Ayuba Oyoyo ba, shi ma dai Abdullahi dan dafan shekara ya shigo ne na kare tafiyar Honorable Abdullahi Abbas tare da yaba wasu ahalinsa a siyasa.
Zuwa ne yau in gode wa Allah, in gode wa Muhammadu Rasulullahi saboda alfarma da Allah imana. Yau muka haɗu a wannan gida na baban gida amana ɗan sarki, ya so mana lemuka da kaji, mun ci mun sha mun yi murna ta zaɓen da aka dawo da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. In gode wa shugaban karamar hukumar Kumbotso Dr. Hassan Garban Ƙauye Farawa, amanan Murtala Sule Galadima Garo, amanan ɗan sarki jikan sarki, amanan mai girma gwamnan jihar Kano Bulldozer, ka san aiki tanka alheri.
Batu suke na cewar fa za su je kotu su bi kadin abin da aka yi musu.
Jam'iyyar APC ta ɗan sarki ce, gonarsa ce, abin da ya shuka shi zai fito. Mai girma gwamna ya ba shi dama ya ce a tallata jam'iyya, a taimaki jama'a.
Ba kwa da buƙatar su kenan?
Ai wa'annan mutane guda bakwai da alfarman manzon Allah baban gida amanar ɗan sarki, ka je ka taɓa alli da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ko da S official a ɗauki mutum uku ai musu.
Su fa suke magana cewar kun taka doron su kun ci zaɓe a zaɓen 2019 da ya gabata.
Ai jam'iyyar APC gona Abdullahi Abbas Sunusi ce, da abin da shuka shi zai fito, ko abu liman ko a canja masallaci. Magana jam'iyyar APC ko ka to a yi da kai, mu ɗan sarki ne jam'iyyar mu, shine manufan mu, shine aqidan mu, shine tsarin.
Abdullahi dan ɗafan shekara kenan a jam'iyyar APC.
To da yake ana dab da tunkarar zaɓen 2023 ne, kiraye-kiraye sun yawaita cewa kamata yi wannan zaɓe ya zamanto na musamman ta yadda za a shigar da matasa domin ba su dama a dama da su. A baya bayan nan dai an gaya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan wani ƙuduri mai taken Not Too Young to Run, wato dai ƙananan shekaru ba su hana a zaɓe ka. Wannan ta garzo da Aliyu Darma cikin wannan shiri domin ya ja hankalin matasa da su shigo a dama da su cikin al'amuran siyasa.
Ina jan hankalin matasanmu domin su farga mu gane inda yake mana ciwo. Ya kamata a ce sakamakon tura mota da muke yi take baɗe mu da hayaki. Ya kamata matasan Najeriya mu fito gaba ɗaya mu a dama da mu a cikin harkar siyasa.
Baka ganin cewar biyan ku ake yi sannan kuma a nemi ƙuri'un naku a zo a fito takara har a kai ga an ci zaɓe?
Da wannan dalilin yasa nake so na ƙara jan hankalin su matasan mu gane cewar duk wani matashi da zai karɓi kuɗin ɗan siyasa domin wata manufa, to ya kamata ya gane cewar wannan manufar tasa ba ta da amfani kwata-kwata, saboda wannan kuɗin da aka bamu to su da shi suke amfani su ga kamar sun yi mana wani abu wanda ba za su yi wa ƙasa abin da ya kamata a ce sun yi mata ba.
Kana ganin matasan na yanzu suna da nagartar da za su iya fitowa har su zama jagorori?
Sosai ma kuwa, ba don kuma ba, saboda ai annabi ma ya ce matashi shine kashin bayan al'umma. In aka rasa matashi to an rasa al'umma. Idan kuma da matashi lallai al'umma za ta kafu, saboda da tunanin mu ake yin duk wani abu da ake yi a ƙasar nan. In babu matashi to ba za a samu nasarar da ake so ba, saboda matasa suke fitowa su yi zaɓe, sannan matashi da shi ake amfani a duk wani abu da ake so a yi.
Batu ake na cewar matasan kusan shaye-shaye ya illata su, ba su da wani nagarta za su iya fita har su kare haƙƙin al'umma da suka zaɓe su.
Eh, gaskiya muna da wannan kalubalen akan matasa, wanda ya kamata a ce duk wani matashi ya farga, musamman irin yanayin da muka tsinci kanmu a wannan lokaci. Shaye-shaye ba namu ba ne mu matasa. Ya kamata a ce mun gane wannan, saboda wannan shaye-shayen da muke yi da shi ake yin amfani da mu a cutar da kuma ƙasa.
Suna maganar cewar ɓangaren ilimi nan ma an gudu an bar ku a baya, kuma duk wannan mataki da ake takawa kusan ilimi shine jigo.
Gaskiya ba a gudu an bar mu a baya ba ilimi, saboda daidai bakin gwargwado matasa suna yin karatu, kawai sai dai ana yin amfani da mu kamar ba mu karatun ba, ko in ce karatun namu ya zama kamar ba shi da amfani kwata-kwata, saboda in dai har mun yi karatun ya kamata a ce mu fito mu kare karatun da muka yi ta fuskar yaƙi da duk wani abu da za a zo mana da shi wanda bai hau doron abin da ake so ya hau ba.
Aliyu Darma kenan mai rajin kiran matasa su shigo a tafiyar siyasa da su. Yanzu kuma bari shirin namu ya sake lekawa karamar hukumar Dawakin Kudu, wanda a wannan gaba muka samu bakuncin Bala Aliyu Dawakin Kudu, wanda ya shigo yana yabawa wakilin su na Dawakin Kudu da Warawa a majalisar tarayya bisa ayyukan da yake kawo musu yankin su.
Ina so in koda gwani na dan majalisar Mustapha Bala Dawakin Kudu.
Bisa wani aikin alkhairi yamma da zaka koda shi?
Ya mun aikin alkhairi ranar da na je na ganshi a ranar ban tahe ba, shi da sakasar sau mai Kano sai da yace a cike takarda a ban babur.
Kai yanzu an sallame ka kenan a siyasa?
Ni ba salama, ina magoda ai zan baka bayani sosai a yanzu. A yanzu dai mu dai a yanzu a Dawakin Kudu tun tasowa na ba mu taɓa samun dan majalisa wani shi ba. Tun da kwan doki na ka san a Dubai aka muke zaka ga aikin sa ɗaya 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 ba adadi. An kai ga Dawakin Kudu da magarba ba za gane da wuta ko ba wuta ba. Dawakin Kudu duk layin da kai ga kwanta za ka zauna a kai. Kaga ba mutum manta da shi ba. In zai ta mulki so nawa mu ba mu fasa zaɓen sa ba. Dan ya mana abin da muke so kuma ya riƙe dawaki da Warawa duk wasu ƙauyuka da kake gani a Dawakin Kudu ba ina masa ba bala bisa ƙafa ya musu aiki.
Amma batu ake na yan wajen cikin garin Dawakin sun ce kamar iya Dawakin kawai yake wakilta ban da su.
Ai har ƙauye ma ya wakilta yayi. Dan ni dai a ƙauyen nake kuma yayi.
Wani ƙauye kake?
Ƙauyen Doki a Durawa, kuma yayi makarantu. Kuma yanzu a hanyar Ladin Makola ina gama akwai makaranta ina nan ta police ta makaranta ina yi. Akwai makaranta da ita koyon tukin jirgin sama a Dawakin Kudu a jikin Sain yayi makarantu. Akwai Enet yana nan yana gina ta ta zaɓe a Dawakin Kudu. Tsakuwa, Warawa, Tambura, duk inda kai ga ya keta musu gari ya ne musu.
Batu ake na cewar sai da watakil kakar buƙata ta matso aka zo ana jika makoshin yan jam'iyya.
Yana jika makoshin yan siyasa sosai dan kwandiyan motsa siyasa ya zo wannan ma baya shi din ya nema.
In ya tafi shi kenan sai wani lokacin zaɓen ya kuma gabatowa sai kuma yin wannan.
A'a, in dai ka aiki ko bayyana ina da wakili wanda yake mai Kano na gari mai riƙe amana kuma ina gabatar da talaka abin da aka ce.
Bala Ali Dawakin Kudu kenan daga yankin Dawakin Kudu da Warawa. Daga yankin karamar hukumar Kumbotso kuwa dangane da ayyuka da shugaban karamar hukumar ke ci gaba da malalawa. A wannan gaba ma mun jiyo Suleiman mai adashi ya shigo yana yabawa shugaban karamar hukumar Hassan Garba ƙauye Farawa bisa aikin alkhairi da yake malalawa, tare da yabawa shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas.
Domin na jaddada godiyarmu ga mai girma zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso Alhaji Hassan Garba Farawa, tanka uwar alheri, tanka tankar aiki, ina ka je aiki, ina za ka aiki, ka dawo daga aiki.
Wasu daga cikin mazaɓin wannan ƙaramar hukuma suna cewa wai ba su san ana yi ba.
To, mu dai alhamdulillah mazaɓun nan 11 na mazaɓun da suke ƙaramar hukumar Kumbotso, dukkan wanda ka ji ya ce bai san ana ba to magana ce ta hasada, kuma dukkan mahasadi ko da ruwa ka faɗa ce zai ka tayar mar da ƙura. Saboda haka mu Hassan ya zo ya gomu daga bauta a siyasa, saboda haka yanzu muka san ana siyasa a ƙaramar hukumar.
Kuna so ku ce kenan a baya ba ku ji daɗin wancan mulkin da aka gudanar?
To ai mu an yi ba a baya, tun daga 1979 nake harkar siyasa, ni ban taba jin daɗin siyasa na san kuma ana yan ƙaramar hukumar Kumbotso maza da mata da masu mulki da dukkan wanda ka sani zai san cewar ana mulki ba sai a wannan karan ba.
Gwamnatin baya fa ta jam'iyyar ku ce ta APC.
Ito ai jam'iyya ai APC ai suna ta tara, kuma shugabanni su ma suna suka tara. A yanzu dai magana ake ta Hassan Garban ƙauye Farawa, wanda duk inda ka zaga ƙaramar hukumar Kumbotso lungu da saƙo dare da rana magana ake ta wannan ceto 'yancin siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso shi ake magana.
Suleiman Mai Adashi kenan na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.